Hankali za a yi maganganu nan gaba, musamman ga abin da ya shafi 'yan takarkarinmu na ƙasa. Ga mu nan da 'yan takarar shugabannin ƙasa, kowannensu ya tsuwa, kowannensu yana bakin rami. Ina ta mun fahimta. Akwai waɗanda kai da kanka ka kallace su, kasan sun isa mutuwa. Ba magana ƙasa ba, wallahi ko kai ne bai ima balle shi ima ƙasa. Kuma shi wani ya jawo ma, kuma shi haka sun ka biya ma buƙata ta don ka abin ga mai ka jiwa kanku cikin haɗari. Kana ganin mutum na ta shi na tuntuɓe shi na faɗuwa, ko riga ta bai kima balle kai ne, kuma ka ce tsakaninka da Allah ka dagaro mutane irin wannan, ka san ka dagaro kanka bala'i. To dole sai an aje hankali. Ba wai ina son in kashe wani ɗan takara ba ne tun lokacin mutuwa ta bai ba, amma ina son mutane ku kallaci halalurar duniya. Ko annabawa da aka taimako da wahayiwa, annabawa da aka taimako da wahayiwa, in lokacin su ya kai, kadiba Annabi sallama yana kai ɗan shekara 60 da na ba Allah ya taka mai birki sai karɓi rayuwa ta. Sai da na Abubakar na kai 60 da wani abu an ka taka mai birki. Umar na kai ɗan 60 da wani abu an ka taka mai birki. Kai mu dawo gida, ko Shehu Dan Hudu yana kai 60 da wani abu an ka taka mai birki. Ballantana ka ɗauko ɗan 80 ka ce mana wai yana ta yana tuntsurewa yana hitsari cikin wando ne ka ce ka ba mu shi. Haba jama'a, don Allah ku muna aikin hankali don Allah. Duk kowane fati sun yi laifi ɗaya da tsohi. Wallahi har rantsuwa ni ban zaɓen tsoho. Ba maganar wasa nake ba. Amma tunda kaddara ta riga ta gitta, dole ka kallata ka gani, to kuma wani ya sauƙi. Tunda an ci amana mutum sai ta sai mu an kai. Ka san wasu ba so a ce masu wa'azi su yi magana siyasa ko? To amma abin da da baya sai ka kallata delegate ɗin da ta sun ka zaɓi mana mutanen ga wani da ko da Hausa bai iya rubuta suna ne ta boko, bai iya rubuta da Larabci, bai iya rubuta da Ajami. To shi ya samu dama ya ce ga wanda ya kamata a zaɓa, balle ni da boko da Hausa da Ajami duk na iya. Don Allah ka mai adalci in ka hana min magana tsakaninku da Allah. Delegate ɗin gawar na yo zaɓe, wallahi da Hausa boko da Hausa Ajami da Larabci, wallahi in ka aza mai bindiga ka halabe ta hito tana bai iya rubuta. Kuma suna tsaye da mana 'yan takara. Kai, wani abu sai Najeriya malam kaji. To dole ku zabura mu yi addu'a, ko da Allah zai kawo muna sauƙi, ko da muna samun sassauci, mun kashi kanmu jama'a. Wa zai kawo muna ɗauki cikin yanayin da muka samu kanmu? Inda za a kamo, shekaran jiya ina kallon wani ɗan uwa, ina ƙara maimaitawa, yaro an ka taho da shi, an ka gane shi yana bara a kasuwar Mahara, ina babanka? An kashe shi. Ina uwarka? An kashe ta. To wai ina za mu samu sassauci? Ba za mu yi bugun kaɗai ba mu ce gaba ɗaya Allah bai kawo sauƙi, don ba mu Allah ba. Yanzu ma waɗanda ba mu tamanin Allah ya kawo sauƙi ta wurin su, Annabi ya ce addinin ga ko da fajiri Allah yana ɗaga daraja ta yi. Ko da fajiri wanda baka tunanin mutumin kirki na, sai Allah tabaraka wa ta'ala ta nuna sai ya kawo sassauci. Shi yasa ai ba wai ka'ida na don ina wa'azi nan ba, ƙwaƙwalwa ta ta bani in ina da hankali cewa na yi waɗanda ka saurari na ba. Da an yi haka nan to an samu matsala. Yanzu akwai wani wanda yana nan cikin masallacin ga zaune, kuma wallahi tallahi ya yi kowa daraja, amma kuma Allah ya ɓoye abi ne, ba mu san shi ba. Shi yasa aka ce to dun Allah a wannan ranakun mu zabura mu roƙi Allah. Ga ta ta faɗo ran Juma'a, ga ta ta faɗo ran Arfa, sannan ga lokaci ya ba mu. Musamman mu da a cikin gari, alhamdulillah muna ƙara ki gode ma Allah, muna zaman lafiya. Amma wallahi ƴan uwanmu jama'a suna cikin kunci. Mutum da rago ne yana jin tsoron kai shi kasuwa sai 100,000 don kai ya dawo da su gida wani ya anshi. 100,000 fa jama'a. Mutum da saniya ta yana jin tsoron ya kai ta kasuwa. Mutum da gona ta an hana mai shuka. Jama'a, mutum da gida ne an hana mai kwana, amma kai ka samu ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, ka ci lafiya, ka gita lafiya, amma tunaninka ya kasa baka waƙa ƴan uwanka can cikin tashin hankali. Wallahi in an ƙare da mutanen ƙauye ku kurin kuna bariki, wallahi da ku inda kuke an kayo, inda kuke an kayo, ku sani inda kuke an kayo. Ko dai mu zabura mu roƙi Allah ya kawo sauƙi, sannan in mun ka haɗa da roƙon Allah, sannan mu sa ƙarfin mu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai mu haɗa da ƙarfin mu. Ka roƙi Allah sai ka sa ƙarfin ka, shikenan sai Allah ya taimake ka. Ba wai ana nuna ka zanna Allah ka shirya muna ba, amma duk amana da kai aka cinta munafikin Allah, kuma ka ce Allah ya taimake ka, wani taimako zai yi ba. A'a, ka yi bakin naka ƙoƙari, bakin naka ƙoƙari, sai Allah ya taimake ka. Wannan shine kwana 10 da sun kai ko kwanaki a duniya. Ina ta mun.